أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد النبي الأمي، وعلى آله وصحبه وسلم. To, bisa jajircewa da ƙoƙari na sababbin mutanen da suka ɗauki ɗawainiyar ɗaukan wato abin da ake kira rikodin na wannan zama da muke yi, bisa jajircewarsu ga shi Ubangiji ya sake ara mana dama da ta mu zauna ci gaba da abin da zan iya kiransa biyan basuka da suke kaina, sababbi da waɗanda suke da daɗaɗɗu ne. To, kafin shiga biyan basuka ɗin, nake so na fara da godiya ta musamman da addu'a ta musamman ga wuraren da Allah ya sa na samu ziyarta. Kamar yadda aka sani, na ɗan zazzaga wannan karan ma. An ziyarci wasu wurare kamar su Gombe, su Bauchin dai, su Azare, su har da Misau da Jos. To, waɗannan wurare kuma alhamdulillahi an haɗu da 'yan uwa, wasu kuma sun ji labari bayan an fita. To, muna godiya da addu'ar fatan alkhairi bisa irin karamci da karɓa da aka yi mana. Allah ya sa kaiya da alkhairi. Allah ya bar zumunci ya ƙara zumunci, ya bar zumunci ya ƙara zumunci. Muna godiya baki ɗaya ga dukkan wanda muka samu haɗuwa da shi da wanda kuma ya ji labarin shigar mu, shigar kuma ta faranta masa rai. Abubuwan kuma da suka kai mu, Ubangiji Allah ya tabbatar da su, ya tabbatar da su, ya tabbatar da su. Alfarman ma'aiki alaihi salatu wassalam. To, an sani kusan dai a zaman da nake, abin da na fi ƙoƙari a kansa shine sauke basuka da suka daɗe a kaina. To kuma yanayin kullum wasu basukan da taruwa suke yi. Kullum akan sami jerin tambayoyi da jerin tambayoyi na neman ƙarin bayani akan wasu abubuwa da suka gabata. Wasu kuma tambayoyin to sukan dai zo ne amma ba su da gurbi bisa abubuwan da muka zauna muka tattauna. To, akwai tambayoyi waɗanda ake ta maimaita su fiye da wata 4 kenan. Ina ta jin su, ina ta jin su. Wato game da musamman shi Ganduje, wanda yake jagorantar wannan gamayya ta Ashabu Shimali, mutane waɗanda Allah ya ƙe ƙasar da zuciyarsu a fili, suka zaɓi duniya akan lahira, suka zaɓi wuta akan aljanna, suka zaɓi tsinewa akan albarka. Kuma bisa ga dukkan alamu kowanne daga cikinsu Allah ya bayyana da sifofi na tsinewar a kansa, sifofi na tsinewar a jikinsa, sifofi na tsinewa a cikin ayyukansu. Baki ɗayan mutanen Maja ɗin nan zuwa yau da babu wanda Allah bai bayyana alama da tabbaci na tsinewa a kansa ba. To shi jagoransu da ake kira Umaru Ganduje ne ko Abdullahi Ganduje, ana ta mun tambaya a kan shi cewa na yi magana a zamana ko na farko ne ko na biyu ne dai, ana ta mun tambaya cewa na yi magana, cewa zan yi magana a kansa, zan yi magana a kansa, amma dai an ji shiru. To gaskiya ba shiru ba ne yadda na tsara abun, na so a ce na dinga ɗaukan abun ɗaya bayan ɗaya ina yin sa, tunda dama cewa na yi Zan yi bayani don fito da hoton dukkan waɗanda suke cikin wannan gamayya da kuke kiranta maja. Don me? Don dararenmu su zama daidai da rana wurin haske. Kenan kowane mutum mu san shi da sifarsa, da sifar iyayensa, da sifar kakanninsa. Don me? Domin shi wannan hali da muka samu kanmu mu san haƙiƙanin sifarsa. Wannan shine hikima kurum. To shigo da Ganduje, ai ita wannan tsohuwar magana ce. Allah ya sani, kawai wasu dalilai ne har suka sa ma nake ambatansa. Amma 'yan uwa waɗanda suke harkokin siyasa a jihar Kano za su iya tuna wata magana da na taɓa yi, domin akwai wasu 'yan uwa mazauna ma'aikata a Abuja, amma 'yan jihar Kano ne. A shekarar da wato aka tsaye da shi Abdullahi Ganduje ne ko Umar Ganduje ne, ni ban san wanne ne sunan ba, cewa zai yi wa jam'iyyar APC takarar gwamna shekara ta 2015 kenan, lokacin da shi Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙare wato nasa lokacin. To akwai wasu 'yan uwa da suka taso daga Abuja ran wata Asabar za su je su yi wa shi Ganduje murna cewa an tsaye da shi ɗan takara. To kuma a lokacin Allah ya sa ni ma ina arewa, ina Kaduna. To kuma akwai alƙawarin kafin su ce za mu gaisa. To Allah da iko yake, sai Allah ma ya sa wato suka samu larura na abin hawansu tun ma kafin su shigo Kaduna. To aka dai yi ƙoƙari aka je aka jawo abin hawan zuwa cikin Kaduna, kuma kwana ya kama su aure na dole. To a wannan dare ne suke bani shawara cewa ya kamata da safiya ɗin ai sai mu wuce, tun da Lahadi ce, ni ma mu je in ga Gandujen, kuma za a san juna, ni ma in masa murna. To aka ja aka ja dai, na nuna bani da sha'awa. Suka yi ta magana, nuna bani da sha'awa, suka yi ta magana, nuna bani da sha'awa, har dai sai da suka kai ni bango nake gaya musu bani daga cikin waɗanda suke zuwa su yi biki don ƙarawa mahaifarsu bala'i. To an dai zantuka, waɗanda suka yi tambaya me nake nufi dai, gashi nan dai aka yi ta maganganu. To na tabbatar musu da cewa ni dai a hasashe na, wato Kano za ta karɓi wani mutum da ake kiransa gwamna wanda a tarihinta ba ta taɓa samun la'ananne mara albarka wanda zai lalata jihar kamar sa ba. To zantuka ne gaskiya masu yawa. To amma dai kalmar da suka matsa na gaya musu shine, wannan mutum tun ranar da aka tsayar da shi ɗan takarar gwamna, a yammacin wannan ranar da suka zauna su isu 'yan jam'iyyar APC ɗin ƙarƙashin shi Rabi'u Musa Kwankwaso. Shi wannan mutum da ake kira Ganduje ya miƙe ya yi bayani cewa ya wa Kwankwaso godiya. Cikin godiyar da yake masa, cikin kalmomin godiyar, shi ne ya ambaci kalmar ba ni da harshe ko kalma da zan iya godewa Kwankwaso bisa alkhairan da ya yi min. Ɗaya daga cikin alkhairan da ya ambata shi ne Kwankwaso ya ciro shi daga riga, ya ɗauko shi daga riga, ya mai da shi mutum. To iyakar wannan kalmar, tun daga ambaton wannan kalmar na tabbatar da cewa musifa da ake kira dimokuraɗiyya ta kawo wa gari kamar Kano, gari mai albarka kamar Kano. Wannan lamari da ake kiransa dimokuraɗiyya ya kawo mana bala'i wanda Allah kaɗai ya san abin da za mu shaida da idonmu da abin da za mu shaida da zuciyoyinmu.
Domin dai ni a fahimta ta, iya kalman nan cewa daga riga ya zo ya mai da ni mutum, kunnuwa sun ji ta miliyoyi, amma kunnuwan da suka fahimci kuma suka fassara wannan iyakar kalma watakila ƙalilan ne. To daga iya wannan kalmar na san cewa wannan mutum annoba ne, kuma ban yi zaton cewa akwai wani ɗosa ne na albarka tare da shi ba. Wannan abu mun tattauna kuma alhamdulillahi mutanen da muka yi wannan magana da su suna nan da rai. Sannan kuma wanda ya karanta littafi na Muhammadu Sanusi na biyu, sarki na ƙarshe a ƙasar Hausa, amin sarki na ƙarshe a Najeriya ta Arewa, ya ga wannan bayani da na yi akan wannan kalma ta Ganduje. To, abin da ya faru a cikin wannan kalma yadda na tun a lokacin na sallace ta shine, shi dai wannan mutum Ganduje, idan muka dubi wannan kalma ta cewa daga ruga Kwankwaso ya ɗauko shi ya mai da shi mutum, shi ya furta da bakinsa, kuma Allah da iko yake lokacin da suka yi magana tashi ma na yi na shiga cikin ɗaki na ɗauko abin da ake kira flash drive, na buɗe kwamfuta na sa musu, na kunna maganar, gashi Gandujen ya miƙe yana yin waɗannan kalmomi sun ji da kunnensu. To ni kuma na bi maganar da sharhi. Da sharhi, sharhin shine na ce shekarun da aka haifi Ganduje, gashi dai da bakinsa kun ji yana faɗa cewa a riga aka haife shi. Riga mun kuma san abin da kalmar Fulatanci ta ruga take nufi. Mazauni ne a cikin daji waɗanda makiyaya kan yi saboda wato daidaiton su da kuma abubuwan da suke kiwo. Wannan shi ake kira riga. Ruga ɗin nan kuma mun san hai'atta, ba mu sani ko a yau ɗin nan da duniya ta kai matsayin da ta kai ake kiran ci gaba na addini da kuma ci gaba na zamani da ake faɗa. To ko a yau a rugage babu wata ruga da nake zato a iya sani na da za a ce akwai masallaci muɗliki da aka gina, don galibi ita ruga sai in zama yayi zama ne takan yi shekaru, amma galibi rugage sukan zama kamar wani wuri ne wato na wucin gadi, idan wasu rugagen akan motsa daga wuri a motsa, daga wuri a motsa, ba a cika zama na dindindin ba, duk da cewa akan samu rugagen da sukan zama to na dindindin din. To nakan dubi shekarun shi Abdullahi Ganduje. Idan muka dubi shekarunsa dai lokacin da aka haife shi, rugage ɗin dai ba zai yi wahala ka samu wata riga da masallaci muɗaliki. Akwai abin da nake nufi da wannan kalma. Ba zai yiwu a zai wahala a ce ga muɗliƙin masallaci, ballantana a ce ga makaranta ko kuma ga tsangaya a cikin ruga ba. Abin da nake nufi da masallaci a nan, ai sai an samu masallaci ake samun limami, sai an samu tsangaya ake samun alaramma mai koyarwa, sai kuma an samu makaranta ake samun Ustaz ko malami mai koyarwa. To a rugage dai irin tsarin da muka sani, galibin rugage sai sun wofinta ga waɗannan abubuwa guda uku. To saƙon a nan shi ne, galibi wanda yake tasowa ake haifarsa a riga da shi da iyayensa, to sai an yi arzikin gaske, don shi da aka haife shi a irin wannan tsari aka haifi iyayensa, a irin wannan tsari aka haifi kakanninsa, a irin wannan tsari aka haifi kakannin kakanninsa. Sai a yi mun gafara. Waɗanda suka zo da maganar wani wai shi Ibrahim Jalo, su ma amsar da na ba su kenan.
To irin amsa iri ɗaya ce da ta Ganduje, kuma zan haɗa su a nan tun da shi ma Jalon akwai masu yin suna ta min magana a kansa cewa ban ce komai ba, ban ce komai ba. To zan haɗa waɗannan kalmomi in narke su, tun da su ma masu magana Ibrahim Jalo ɗin amsar da na ba su kenan. To maganar a nan ita ce, galibi kenan in rugage ba a cika samun masallatai ba, zai zamto babu liman kenan. Ba cika samun makarantun tsangaya ba na nufin babu alaramma mai koyar da addini. Babu makaranta na nufin ba malami mai koyar da darussan addini, mai koyar da sallah da azumi da wankan janaba da abin da ya kama da haka. To sai lokacin da Gandujen nan yake magana, ni duban da ne masa kenan. Wani mutum wanda aka haifa a wani bigire wanda babu malamin addini, babu limami mai jan sallah, babu malamin Alƙur'ani. Saboda haka abin da ya aka haife shi ya taso ya tarar shi ne kishiyar waɗannan abubuwa guda uku. Bigiran da babu masallaci, babu makaranta ta Ƙur'ani, babu makaranta ta koyar da addini. To in ba sa'a gaske aka yi ba, Abdullahi Gandujen nan za ka samu haka shi ma aka haifi nasa mahaifin, haka aka haifi tasa mahaifiyar. In ba sa'a gaske kai ba, haka aka haifi mahaifin mahaifinsa, haka aka haifi mahaifiyar mahaifiyarsa ko mahaifiyar mahaifiyarsa. A irin wannan tsari a bigiran da babu masallaci, babu tsangaya, babu makaranta. Abin da nake nufi, wurin da ake rayuwar namun daji, don duk inda ba a koyar da addini, to magana ake yi ta rayuwa ta namun daji, don ko makarantar bokon ma babu ita a lokacin a irin waɗannan tsangayu. Don ba a lokacin ba a zo da tsarin don makiyaya a rugan nan da ake faɗi, wato nomadic education da aka ƙirƙira ba. To kaga kenan wannan mutum Abdullahi Ganduje da i miƙe a gaban Kwankwaso yake furuci da cewa shi daga tsan amin daga ruga Kwankwaso ya ɗauko shi ya mai da shi mutum, na nufin fa mutumin da aka haifa a wurin da yake rayuwar namun daji. To tambayoyin a nan suna da yawa. Idan dai an haife shi, shi kansa bai tashi ya ga malami mai koyar da addini ko mai koyar da Alkur'ani ko mai jin ragamar sallah ba, na nufin fa za ka iya tambaya, shin iyayensa nan kuwa ta hanyar sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama aka yi auren, aka kuma biya hukuk na auren, aka biya hukuk na zaman auren, aka biya hukuk na saduwar miji da matarsa? Dan zai wahala kaga ƙarshe kaga wato ko wankan janaban nan ba iya shi ba. Haka ake saduwar, wato abubuwan da yawa, abubuwan da yawa. To kuma bai tsaya akan shi Gandujen nan da nake magana ba, don galibi za ka ga iyayensa ma ta wannan hanya aka same su. Wankan janaba ba iya shi ba, haɗa auren ta sunnar Manzon Allah da hukuk na sunnonin aka yi ko kwadai yaya? Tambayoyin suna da yawan gaske. Na biyu kuma da ya sauko duniya, babban malaminsa shine abin da ya tarar a rugar da ya taso, shine shanu, akuyoyi da tinkiyoyi. Idan rigar tana da arziki sosai, zai tara akwai shanu, zai tara akwai akuyoyi, zai tara akwai tinkiyoyi. To waɗannan fa da su ya buɗe ido na farko, ko mun yadda ko ba mu yarda ba, waɗannan su ne Ubangijin da ya sani. Me yasa? Saboda su ne iyaye da kakanninsa suka rayu suke bautawa, shanu da tumaki da akuyoyi. Abinda mutum ya san girmansa yake bautawa shine Ubangiji a wurinsa. Galibi kwa irin waɗannan bigirai, abinda aka san girmansa shine sa, abinda aka san girmansa shine saniya.
Abinda mutum ke kwanciya ya tashi da bautarsa, da sassafe shi zai fara bautawa. Rana baki ɗayanta cikin bautar wannan abin yake, yin yamma ta yi cikin bautar wannan abin yake, gari na wayewa zai tashi cikin bautar wannan abu, wannan abu ya zama ubangijinsa mafi girma. To a fa irin wannan bigire aka haifi wannan mutum Abdullahi Gandujan nan, wanda Ubangiji da iwaye gari ya sani ya san girmansa shine sa da saniya, a matsayin abin da iyayensa suka rayu suke bautawa, kuma ko mun yadda ko ba mu yadda ba haka lamarin yake, a fili haka lamarin yake. To ni duban da ne wa kalmomin Ganduje kenan a lokacin da ya waccan kalma. Wani mutum da aka haife shi a wurin da in aka haife ka ka tashi ba ka da Allah sai akuya sai tinkiya sai sa. Sannan abokin malaminka na farko shine sa, abokinka na farko shine sa, sannan ubangijinka mafi girma shine sa da saniya. Wallahi al'azimi, a fuska ta addini haka lamarin yake, a fuska ta hankali haka lamarin yake, wanda kuma duk zai duba Allah ya faɗi gaskiya ya san haka lamarin yake. To ni duban da nake wa wannan mutum da ake kira Ganduje kenan lokacin da ya wannan kalma, wallahi al'azimi lissafin da na kenan. Wani mutum wanda aka haife shi a wurin da abokinsa na farko, uba na farko, ƙani na farko, amini na farko, malami na farko shine akuya da tinkiya da shanu, da su ya rayu. To, idan mutum ya ce zai sharraha wannan zai ga abubuwa da yawa za su shigo. Na farko dai maganar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, addibu auladakum ala salasati khisali, hubbu nabiyikum, hubbu ali baitihi wa qira'atul qur'an. A wannan bigire ina aka samu wannan? Shi kansa auren in kabi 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 za ka samu ayoyin tambayar da yawa. Shi yasa a wancan zama kuka ji na ce da uban ma ba uban ba uban da uban, da gaske nake, kuma na gaya muku na ce gaskiya nake faɗa. Don me? Domin akwai asharat a cikin aure kafin ya tabbata aure ne na sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai waɗannan ashirat sun cika kuma aure ya zama na sunnar ma'aiki. To ba auren a cika sharɗan ba, zaman auren kansa akwai sunna, akwai farilla, akwai mustahabbi, akwai kaza, akwai kaza a cikinsa. Wurin saduwa da ta aure shi kansa akwai sunna, akwai farilla, akwai kaza, akwai kaza a cikinsa. Sannan in an yin ya ake a yi wankan janaba shi kansa amura ne masu yawan gaske. To wallahi azim ƙarshen da duk waɗannan abubuwan ka samu ba a yi su ba. A haka aka haifar wanda wannan mutum. To wannan mutum, mu taƙaita magana, shi ne yau ya zo wai zai zama gwamna a jiha irin jiha ta Kano, jihar da ta tara waliyan Allah a tarihinta, ta tara gaggan malaman addini a tarihinta, ta tara gaggan bayan Allah a tarihinta, ta tara kaza, ta tara kaza, ta tara kaza a tarihinta. Irin wannan katakon shi ne yau aka ɗauko daga irin waɗannan gidajen, shi ne zai jagoranci jihar Kano. A gaya min yadda za a ce za a haramta min da yi hasashen cewa wanda zai zo ya kawo wa wannan jiha bala'i mara yankewa ya zo. A hana a nuna, a gaya min shari'a ta hankali ko shari'a kowace iri ce da za ta haramta min na yi wannan sharhin a cikin zuciyata. To ni sharhin da ne kenan. Yadda na dubi wannan mutum kenan a ran da ya tsaya gaban Kwankwaso yake gaya masa, ka ɗauko ni daga riga ka mai da ni mutum. To Kwankwaso ya duk da cewa daga baya an gaya mun wallahi tallahi Kwankwaso babu yadda bai yi ba, baya son Ganduje ya zama ya gaje shi. An da ya fi ƙarfinsa ne, ya yi iya duk yadda zai, saboda watakila shi ma yana hangen abin da ka iya zuwa ya kawo na kawo wa Kano bala'i. To abin da Ganduje amin Kwankwaso ya kawo shine wannan annobar, ni fassarar da ne kenan.
Kuma ni gashi ina faɗa, na fa dogara ne da hadisai da ayoyin Alkur'ani da abin da hankali kan iya kai kawo a kansa. To irin wannan mutum shi ne zai zo ya jagoranci jiha kamar Kano. Abin da nake gawa abokaina kenan a Kaduna, wanda alhamdulillah su wurin shida ne, amma Allah da ikonsa mutum biyu ne kawai suka iya ƙarasawa kanan su je su yi masa murna, huɗu sun gamsu da abubuwan da na gaya musu, cewa za su je su yi biki ne su yi murna wa mutumin da zai kawo wa jihar Kano bala'i. To, wannan shi ne tun asali ni yadda nake duban wannan mutum. Kaga a lokacin shekara ta 2015 ɗin nan ma, ai ba a yi maganar wai rigimar shi wannan mutum da Sabul Kafi ko rigimarsa da gidan sarauta ko rigimarsa da kaza ko rigimarsa da kaza ba. Amma dai na san cewa bala'i ne aka kawo mana. Na faɗa, ma'aiki sallallahu alaihi wasallama dai ga abin da ya ce, addibu auladikum ala salati salih. To ba ma wannan haƙƙi na ladabtar da tarbiyyantar da yaro kan abubuwa guda uku ba, shi kansa auren kan sunar manzon Allah kai saduwar bisa sunar manzon Allah, amma iya wankan janaba. Daga irin wannan gida aka fito. Gidan da aka fito aka fara sanin Allah shine akuya, Allah shine tinkiya, Allah shine rago, Allah shine sa ko saniya. To wannan lamari na farko kenan. Lamari na biyu, Malam Abdullahi Alƙairawan mai littafin Risala nake yin magana. Yace inna khairal qulubi aw ahal khair wal jal qulubi khair ma la yasbiqi sharri ilayhi. Zuciya wadda ake mata raja'i, inna khairal qulubi, zuciya wadda take mai alkhairi aw ahal alkhairi, ita ce wadda take kiyayewa ko take ƙoƙari bisa kula da alkhairi. Amma zuciyar da ake mata fata za ta zamto ta mai alkhairi, ita ce zuciyar da sharri tun tana ƙanƙani, tana ƙanƙanuwa, sharri bai rigaye ta ba. To a nan za ka ga akwai sharhi mai faɗi da masana suke yi, don sukan kasa zuciyar har su kai ta kashi wurin 13, cewa zuciya tana rufewa ne a hankali a hankali a hankali har zuwa shekara 18. To wannan muka ce kuma za mu yi magana a wuri zai ɗauke mu. To yadda wato suna fassara abin da Malam Abdullahi Alƙairawa ne ke nufi da cewa jal qulubil hayy ma la yasbiqi sharri ilaihi, wato yadda zuciya za a tarbiyyance ta tana shekara 5, 6, 7 har ta kai 18, abubuwan da ike shiganta ta tashi da shi da shi take rufewa har abada kuma ba zai sauya ba. To bisa wannan wani malaminmu, Allah ya gafarta masa, Malam Lamido Gyaranya, wanda ne karatu risala ɗin a wurin shi, yake ba mu labari cewa faƙihai na cewa ka yi amince ka yarda da mutane uku ka rayu da su, ka jure wa rayuwa tare da su, kar ka yarda da mutane uku, kar ka yarda ka yi rayuwa da su, in ka rayu da su sai ka yi nadama. A yadda zato a cikin tsarin zama irin wannan da nake yi ma na yi bayani akan waɗannan abubuwa guda uku, in ba a manta ba. Shi ne Malam Lamido ya ce mana, faƙihai sun ce ka yarda da jahili ka kuma rayu da shi, amma jahili ɗan malamai. Jahili amma wanda malamai ne suka haife shi. To, ko da ya zamto jahili ka rayu da shi ba za ka yi nadama ba, ka yi haƙurin zama da shi, dalili saboda ilimi ne ya haife shi. Shi babu ilimin a ƙwaƙwalwa, babu ilimi a zuciyar, amma aikinsa baki ɗaya da ɗabi'unsa, furuci da abubuwan da zai zaka ga ilimi ne. Me yasa? Saboda shi ya haife shi. Ilimi ya tarbiyyantar da shi, abin da ya taso ya sani kenan, ayyukan ilimi.
Kwanciya da tashi, magana da motsi a gidansu da ilimi ake yi. Don wannan inna wa arjal qulubil hayl ba la yasbiqi sharri ilaihi ya ishe shi, sharri bai rigaye shi ba. Ya tashi ya san gaisuwa ta addini, ya san mu'amala ta addini, abin da ake yi a gidansu baki ɗaya na addini ne. Don wannan shi ya kwaɓa a cikin jini da ruhinsa. Duk yadda za a yi wannan abin ba zai sake shi ba, amma dai ice ƙala Allahu ƙala Rasulullah shi ne Allah bai sanar da shi ba, amma aiki na ilimi za ka gani. Don wannan faƙihai suka ce ka yarda da shi, ka rayu da shi, ba za ka yi nadama ba. Amma suka ce kar ka yarda da malami ɗan jahilai, kar ka rayu da shi. Duk abin da ya tara na ilimi jahilci ne ya haife shi, shi nonon jahilci ya sha. Don haka duk ma'ashara da ma'amalarsa za ka ga ta jahilci ce. Ilimin na nan a ƙwaƙwalwa, ƙala Allahu na nan a ƙwaƙwalwa, ƙala Allahu na nan a harshe, ƙala Rasulullahi na nan a ƙwaƙwalwa, ƙala Rasulullahi na nan a harshe, malam wane ya ce na nan a ƙwaƙwalwa, malam wane ya ce na nan a harshensa. Amma a aikinsa ba za ka ga ƙala Rasulullahi ba, ba za ka ga ƙala Allahu ba, ba za ka ga ƙala shehun ba. Saboda me? Saboda jinin da ya haifar da shi jahilci ne, nonon da ya sha jahilci ne, ruwan da ake sha a gidansu jahilci ne, duk mu'amala tsakanin uwa da ubansa na jahilci ne, mu'amala tsakanin uwa, uba, ƙanne da yayyansu na jahilci ne. Wannan ba zai sake shi ba har abada. Duk tarin ilimin da ya zaga jahili ne. Don wannan suka ce kar ka yadda da shi, malami ɗan jahilai kar ka rayu da shi, za ka yi nadama. To haka suka ce mai mulki, wato ɗan talakawa, kar ka yadda da shi, kuma amma ka yarda da talaka ɗan masu mulki. Haka nan talaka ɗan masu kuɗi, ka yarda da shi, ka rayu da shi, saboda halin arziki za ka gani. Kar ka rayu da mai kuɗi ɗan talakawa. Duk abin da ya tara na dukiya da halin tsiya za ka gani, saboda tsiya ce ta haife shi, nonon tsiya ya sha, tarbiyyar tsiya ya sani, a kanta ya taso, ba zai taɓa sauyawa ba. Wato na yi a gurguje tunda na taɓa faɗar wannan ɗin a baya. To, yanzu akwai a dama da haƙƙi na in ɗora Ganduje a kan wannan wanda aka haife shi a riga. An fa ce kar in yadda da jahili, amin malami ma wanda yake da ilimi amma jahilai ne suka haife shi. To ina ga jahili ɗan jahilai? An halatta mun na yi wannan hukunci, ko akwai wata shari'a ta rayuwa ko ta addini da ta haramta min na yi wannan sharhi, na faɗa waɗannan lamura a cikin zuciyata? To wannan shi ne magana. Don wannan bayanan da na yi musu cewa bala'i ya zo wa Kano, abinda kuke ƙoƙari kuka bar Abuja kuke so ku je Kanan nan ku yi na taya murna an tsaye da wannan mutum takara, kun je ne ku yi murna, ku yi biki na kawo wa jihar Kano bala'i. Don a lokacin na musu rantsuwa bala'in da zai saukar mana a Kano, wallahi tallahi sai an samu jajirtattun shugabanni sun shekara 80 kafin su kau da bala'in da Ganduje zai kawo. Billahi lazi la ilaha illa huwa, a shekara ta 2015 na yi wannan magana a gidana a Kaduna. Kuma waɗanda ne magana na akan su mutane a gabansu mutane shida 'yan Kano da wasu 'yan Kaduna da wasu ma 'yan Zaria suna wurin, kuma za su tuna wannan magana ta nai. Don wannan wasu ma wali suke kira na ganin yadda Gandujen ya dinga yin lamura. Suna ganin ni waliyin Allah ne da nai wancan hasashe. To, in walita ce, walita ce, amma walita shi ne duban kowane lamari da kamanninsa. Ka dubi kowane lamari da kamanninsa, sai ka yi fassara daidai. Abin da na yi kenan ita inda wata wulaya wannan ce wulayar. Kuma gashi Ubangiji ya tabbatar min da abin da ne lissafinsa. Wannan shi ne Ganduje, kuma maganar da na yi muku kenan.
Cewa zan zo ne shari'a a kansa akwai uban ma ba uban da uban ba uban, abin da nake nufi kenan. Kuma in na yi magana wannan da uban ba uban fa magana ce mai faɗi. Amma dai ɗauki kawai auren da aka yi shi ba malami, babu malami a bigiran da aka yi auren, babu masallaci, ba a san inda ake sallah ba, babu tsangaya. Allah a wannan bigiran shine sa da saniya. Kuma ko an yadda ko ba a yadda ba, abin da kake bautawa kai imani da shi, gari na wayewa bautarsa za ka fara. Da rana baki ɗaya yin rana shi kake bautawa, in dare ya yi ka dawo shi za ka bautawa, gari ya waye ka sake ci gaba. Ko ka yadda ko baka yadda ba, wannan ai shine Ubangijinka, shine Ubangijinka. Shi ka yarda da shi, shi ka amince da shi, shi ka imani da shi, shi kake bautawa, shine Ubangijinka. To wanda aka haife shi a irin wannan bigire, lillahi wa rasulihi, a ce zai zo ya zama gwamnan jama'a, kana da haƙƙi na hankali da haƙƙi na ilimi ka yi shi irin, ka yi masa irin wannan fiɗa ko baka da shi. To wannan shi ne abin da na faɗa wa aminaina a Kaduna, kuma na ta maimaitawa. Allah ya taimake ni, babu wanda ya mutu a cikinsu, suna da rai. Kuma tun a wannan rana a wasu huɗu daga cikin suka ce su ba za su je Kanan ba, biyu masu taurin kai suka tafi. To alhamdulillahi, baki ɗaya shidan daga baya sun gazgata abin da na faɗa, domin sun ga cewa Ganduje bala'i ne, musiba ne, fitina ne ga jihar Kano. Kuma abubuwan da ya bubbunne, wallahi azimi, sai mun samu gagga tsayayyu jajirtattu masu ƙaunar Allah, masu ƙaunar al'umma, masu tsoron Allah, masu yi dan lahira. Irin waɗannan ɗin sai an shekara 80 wallahi za su iya maganta bala'in da Ganduje ya binne mana Kano. To, wata rana, wato ranar, ina ganin na magana akan shekara ta 2019 kenan, ana shirye-shiryen zaɓe da shekara ta 2019, shi ne aka kira wani taro na injiniyoyi bisa wasu matsaloli da suka taso na gaggawa. Aka kira taron injiniyoyi a garin Enugu. To shugabannin taron ko kuma masu tara taron suka sauke mu, mu dai namu ɓangaren an sauke mu a wani hotel da ake ce masa Meridian menene ne ko hotels ne, Meridian Hotels na wata mata mai arziki. A nan aka sauke mu, mun kai mu wurin 10. To, mun je taron ranar farko, mun dawo da yamma. A wannan yammaci washe gari shine za a tashi da watan azumin Ramalana na shekara ta 2019. Za a tashi da azumi na Ramalana. A ranar da muka yi taron farko, washe garin ranar kuma za a tashi da azumin Ramalana, ina maimaitawa. To mun dawo a ranar, mun fita da motar injiniya Haruna Michelia, wani mutum Maiduguri, da mu biyu ne kawai musulmi a cikin taron injiniyoyin ma baki ɗaya da aka gayyata. Sannan a hotel ɗin da aka sauke mu ma mu biyu ne kawai musulmi, kuma Allah ya taimake mu aka sauke mu a hotel ɗaya. To me zai faru? Wato har yanzu dai ina kan maganar Ganduje, ban fita ba. Ɗaya daga cikin bala'i da annobar da nake faɗa ita nake so ne muku sharhi, ne muku sharhi. To, mun dawo, shi injiniya Haruna Kefas, kamar yadda na faɗa, a motarsa muka fita a rana. Sai na bar shi na zo wurin da ake kira wato reception don na karɓi kullum ɗakina, shi kuma na bar shi yana yin wani abu a jikin motarsa. To da na zo, masu ajiye makullin, masu kula da Abin da ake kira reception ɗin, wato abin da ake kira receptionist, sai ya ce da ni, do Allah, uwar gida, wato ita mai hotel ɗin kenan, shugabansa, ta ce do Allah in na dawo tana son ta yi magana da ni. Sai na dube shi cikin mamaki na ce, ni ko dai ka yi kuskure? Ya ce, ka yi haƙuri sa, kai take nufi. Ni na ce mata, to wani suna ta ce maka? Ta ce a dai ta ce wannan Hausa mutum ɗin. To tun da ya ambaci wannan, duk da cewa mu biyu ne a ƙa'idarsu, ni da Micheliya ɗin baki ɗayan mu Hausawa ne, duk da cewa shi ɗan Borno ne, ɗan biyu ne nake zato ko Haul ko wannan dai ɓangare. Amma dai a inda muke gudun nan baki ɗayan mu sunan mu Hausawa. Saboda haka da ya ambaci kalmar Hausa zai iya yi wa ni, zai iya yi wa Injiniya Micheliya. To sai na ce in anyway ka je ka gaya mata na zo. To ashe sanda ma muke tattaunawa da shi, ɗaya abokin aikin nasa already ya tafi ofis ɗin ta ya gaya mata cewa na dawo ko kuma mun dawo. Cikin na tsaye sai ga wannan mata ta zo. Muka gaisa, ranka ya daɗe, kamar da yadda muka san sukan kira sa wannan kalma ta sa, good evening, kaza kaza muka yi. Ta ce na yi mamaki ko don ta ɗan ja wuri ɗaya cewa da Allah yanzu za mu yi magana. Ina kallon ikon Allah. Sai ta ce, sa kana mamaki, ba mamaki kana mamakin cewa ina son mu yi magana. Na ce ƙwarai kwa, gaskiya ina mamaki. To da na faɗi wannan kalma, wallahi sai ta durƙusa a kan gwiwarta. Ina tsaye tana ta durƙusa. Kaga mamaki ya nunku, mamaki ya ƙaru. In ka dubi hotel ɗin nan misali, girman hotel ɗin nan, ni dai na san naira biliyan 2 ba za ta gina wannan hotel ɗin ba. Naira biliyan 2 ba za ta gina wannan hotel ba. Wanda ya mallaki jarin naira biliyan 2 a Najeriya babban mai kuɗi ne saboda Allah. To sai gashi wai wannan shi yake durƙusawa a gabana. Anyway, ina dai bin ikon Allah in ga menene ke ƙoƙarin faruwa. Sai ta ce, sa, na lura cewa kai musulmi ne ko? Na ce mata na yankan shakku kuwa. Tana durƙusa ina tsaye take wannan magana. Ta ce, to sa, na san gobe ne za ku fara ibadar ku mai albarka ko? Mun shiga maganar azumi kuwa. Sai na ce gaskiya ne, gobe za mu fara azumi. Ta ce, to sa, ina roƙonka ne saboda Allah, ina roƙonka saboda Allah sa, ka sanya ni da wannan hotel nawa cikin addu'a, shiga watan ku mai albarka da fara ibadar ku mai albarkan nan. Don Allah sa ka sa ni a cikin addu'a, Allah yi wa wato kasuwancin nan nawa albarka. Ta ce min, sa, wata 4 kenan da gina wannan hotel. Mijina ne ya rasu, na gaji abin da na gada. Cikin abin da na gada shine na gina wannan wuri saboda in sami yadda zan ci gaba da ɗaukan ɗawainiyar rayuwata da ‘ya'yana. Kuma a garin nan akwai hotel-hotel da yawa. Saboda haka akwai ƙalubaloli da abin da ake kiran shi wato competition na kasuwanci. Saboda haka sa nake roƙon albarkacin watan ku mai albarkan nan, za ku ɗauki ibadar ku mai albarkan nan, sa don Allah ka sa kasuwanci na cikin addu'a. Allah yi wa wannan hotel albarka. Allah ya bani wato abin da ake kira kastomomi. Abin da take roƙona shi yasa ta ce tana son ganina. Kawai sai jikina ya mutu.
Sai na ce, "Madam, to ki miƙe." Ta ce, "No, no, sir." Na ce, "Ki miƙe." Sai na ce, sai ne mata kakaci, na ce, "Kin roƙi babban abu, amma kin san cewa addu'a ba a yin ta kyauta?" Wannan kuma na dai ɗan kakaci ne haka dai haka. Na ce, "Kin san madam ba a yin addu'a kyauta?" Ta ce, "Wow, sir, ni ko na sani." Sai ta waiwaya ta kira wata yarinya, ta kira sunan wata yarinya da Inyamuranci sunan gaskiya ni ban riƙe ba, da yake sunan Inyamuranci ne. Ta ɗaga murya ta ce, "Wance." Shi kenan, shi wancan yaro da yake receptionist, amma yake reception, ya sake ɗaga murya ya kira yarinyar. Sai yarinyar ta zo, sai ta ce da yarinyar ta gaya min abin da ta gaya mata. Wato da na ce ba a yin addu'a kyauta, ni kuma gaskiya na yi shi ne kawai cikin kakaci. To shine da ta kira yarinyar, sai ta ce da yarinyar ta mayar min da bayanin umarnin da ta bata. Shine ta ce da nisa ta gaishe ni, ta ce damun madam ta gaya min cewa in kawo muku menu, that is wato takardar bayanin girke-girken da suke yi. Ta ce in kawo muku ku biyu, mu musulmi da muke hotel ɗin kenan, mu zaɓi duk irin abincin da muke so a dinga yi mana iya zamanmu na kwanakin da za mu kar a karɓi ko sisi. Duk irin abincin da muke so, wanda za mu yi suhur da shi kenan, da wanda za mu yi buɗe baki, da wanda za mu ci da daddare, ko me muke so mu taking, kuma kyauta ta ce a dinga ba mu. Already ashe ta ba da wannan umarni, mu musulmi da za mu fara azumi a dinga ba mu abinci kyauta. Biyan kuɗin hotel kuɗin da damu ba mu za mu biya, wanda suka gayyace mu ne already an riga an biya wannan. Amma waɗan wanda ake zaton ma mu za mu yi, ita ta ce za ta yi, kuma ta ce da ni, "To sir, ko ban roƙe ku addu'a ba, na yi niyyar ne muku wannan don na samu albarkar wannan ibadar da za ku fara." To menene hikimar kawo wannan kissa? Kamar yadda na faɗa, wanda duk ya karanta wancan littafi, Muhammadu Sanusi na biyu, sarki na ƙarshe a Najeriya ta Arewa, ya ga yadda ne wannan magana da na zo magana a kan Ganduje. To me hikimar kawo wannan magana? Shine wato da safe asubar fara za ta yi ƙarfe 6, sai na kunna rediyo in ji labaran, wato muryar Amerika, labaran da suke ƙarfe 6 na Hausan nan. Sai na buɗe rediyo. Ai buɗe rediyo ke da wuya, kanun labaran shine gwamnan Kano Abdullahi Ganduje a wannan ranan ya kafa kwamiti don a binciki sarkin Kano Muhammadu Sanusi, da wani kwamitin kuma za a nazarci yadda za a ƙara masarautu a Kano. Shine wato shine kanun labaran wannan safiya. Akwai magana babba a nan. An wayi gari ranar da aka fara azumi, abin da Abdullahi Ganduje ya wayi gari da shi shine kafa kwamiti na sharri don binciken wani mutum, don rigima da wani mutum, domin kafa kwamitin bai da alaƙa da Allah, bai da alaƙa da annabin Allah, bai da alaƙa da gaskiya, bai da alaƙa da mutunci, bai da alaƙa da duk wani abin da sunansa alkhairi, ilimi ko ya kamata. An kafa kwamitin ne bisa ƙarya, bisa ƙarya, bisa ƙarya. To abin da wato abin da ake kira point a nan shine, na ji wannan labarai, an wayi gari ranar azumin farko, Abdullahi Ganduje ya wayi gari, shi ana wayar gari da azumi, ya wayi gari da sharri, da kafa sharri. To na sauko a rana a mota na za mu tafi taro. Shi mai shiliya zai shiga mota ta ne, tun da jiya motarsa muka shiga. To da na gangaro na zo ina duba ruwan mota, sai ga mai shiliya. Injiniya mai shiliya ya sauko da cikin fushi.
Da ya zo ya kalle ni ce, "Injiniya, wai gwamnan kunnan ku musulmi ne?" Sai na murmushi. Na ce, "Eh, sunan Abdullahi dai sunan musulunci ne, haka sunan Umar, sunan Amar sunan musulunci ne. Amma shi ɗin ba da tabbaci. Gandujan ban sani ba, ƙauye ne ko gari ne ban sani ba. Amma dai Abdullahi sunan musulunci ne, Amar kuma sunan musulunci ne." Yace, "Injiniya, ka ji abin da aka waye gari da shi?" Sai ya buɗe wayansa. Sai ya nuna min wani saƙo. Abokiyar aikinsa ce ta turo masa da daddare. Sun samu saɓani wurin wata ya kai wurin 5 baya. To za a shiga azumi yau, irin wannan sunna da ake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya sunnata cewa in za a shiga azumi a dinga neman gafarar juna. Sai ya nuna min ga wannan mata da suka samu rashin jituwa da ita wurin wata 5 baya. Jiya da daddare ta turo masa da saƙo tana neman dan Allah ya yi mata gafara kamar yadda ma'aiki ya umarci musulmi su dinga neman gafarar juna idan za a shiga azumi. Ice kaga saƙon nan. Sannan injiniya, ka tuna jiya matar nan ba musulma ba ce, kafira ce. Sai ne masa gyara na ce a kirista ce ne. Sai ya ce ka duba abin da ta yi mana, tana neman mu sa ta cikin addu'a saboda albarkar watan Ramalana. Wanda ba musulmi ba ya yi mana hidima ta abinci, ya kuma roƙe mu mai masa addu'a albarkar watan Ramalana. Amma ga wannan mutumin ya wayi gari, shi da sharri ya wayi gari a cikin watan Ramalana. Duba matar nan, mun samu rashin jituwa da ita yau kusan wata 5 kenan. Yau ya gashi ta da sako za a shiga azumin Ramalana, tana neman gafara. Shi wannan gwamnan naku da sharri yake shiga cikin watan azumi. Shin injiniya, wannan gwamnan naku ko musulmi ne? Na sake maimaita masa. Na ce suna Amar sunan musulunci ne, suna Abdullahi sunan musulunci ne, shi ɗin ba ni da tabbas. Haka na sake maimaita masa. To wannan shi ne abin da ɗan boko ke kira point da nake ƙoƙarin kawowa a kan maganar kawo wancan abu da ya faru da mu a Meridian Hotel, ni da Injiniya Haruna Mshelia. Yadda na faɗa ɗin nan, ya kamata a ce sai mu ƙulla mu ga shi Gandujen nan daga ina ya fito. Shin ya kamata a yi mamaki an shiga watan Ramalana, watan da Ubangiji ke son bayinsa musulmi su yafe wa juna, su yi shirin kuma shiga neman gafara da ayyuka na neman gafara da neman gafara, wato ayyuka na ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna? Shi wannan ya fara shiga azumin da sanya rigar shiga wuta saboda baki ɗayansa, wato ruhin da jinin, wato da sharri Allah ya cuɗanya shi. Kuma wannan shi ne maganar da nake wa aminaina a Kaduna, cewa za ku tafi ne ku yi biki da taya murnar sharrin da za a kafa Kano. Kuma abin da na faɗa kenan ranar da Ganduje ya miƙe a gaban Kwankwaso shekara ta 2015 yana cewa ban ba ni da harshen da zan iya gode maka irin abubuwan alkhairi da kai mun, ka ɗauko ni daga riga ka mai da ni mutum. Wallahi al'azim yana faɗan wannan kalma na san cewa sharri ya dasa a Kano, kuma wallahi al'azimi sai an shekara fiye da 80 in fa an sami 'ya'yan halak tsayayyu wanda za su yi aiki babu ji babu gani irin gwamna da muka yi kamar Muhammadu Abubakar Rimi. An sami irin waɗannan jajirtattu, sannan ne sharrukan da Ganduje zai binne mana za a iya maganta su. Amma idan 'ya'ya ne irinsa waɗanda ba su da albarka, to Allah Ubangiji kaɗai ya san makomarmu. To ai ga magana ta bayyana, ga halin da muke ciki. Saboda haka dai abin da nake gaya wa 'yan uwa, an ce mun lokaci yayi, shine cewa na yi magana akan Ganduje. Ai mutum ne wanda tuntuni na riga na sallaci maganarsa. Tun ranar da ya miƙe yake godiya an ba shi gwamna, ya furta kalmar nan ta riga, tun a wannan ranar na san bala'i, abin da ake kira demokuraɗiyya ya kawo mana bala'i. To yanzu dai tafiya gashi, yanzu Gandujen nan mutum nawa ya sa ya yi ridda ya bar Allah cikin maganar Malam Abdul Jabbar? Domin duk wanda ya shiga cikin wannan magana ta maja, billahi allazi la ilaha illa huwa, murtaddi ne. To ai ga magana a fili, yanzu ba mu ga Bakar Mika'il ba, wanda ya zagi manzon Allah, ya ci mutuncin manzon Allah, ya ɗaure wanda yake kare manzon Allah, ya sa aka rufe masallatai, aka daina sallah, aka rufe makarantu, don me aka saka masa da wani abin da yake taɓo da katako? Taɓo da katako. Menene taɓo? Duk ginin da aka yi shi, bulan da aka yi gini da shi ai taɓo ne ko? Simintin da aka yi gini da shi ai taɓo ne ko? To ai shi ake kira ofis ko? Duk abin da aka yi gini aka kira shi ofis, da taɓo aka yi shi. Kujera da teburin da yake zama katako ne. Ya ci wa manzon Allah mutunci. Ya sa an rufe masallatai, an rufe makarantu, an daina ambatan Allah don a saka masa da taɓo da katako. A gaya mun wani abun da yake mafi bayyana daga ridda akan wannan. Mafi bayyana daga ridda akan wannan. Sannan duk malaman da suka shiga maja na ranan da suka je aka ce an yi wannan muƙabala, ku je ku duba duk wanda yake gidan gwamnatin Kano, ku je ku tambaya a wannan yammaci malaman nan ba su je an ba su dala 2,000 ba? A kan wannan suka je aka tsaya a kan tabbatar da zagin manzon Allah da ciwa manzon Allah mutunci da tabbatar da hadisan ƙarya don a ba su sakamakon dala 2,000. Dala 2,000. Abin da nake faɗa a gurguje, mutane nawa ne Abdullahi Ganduje za suka zama murtaddai? To, sharukan wannan mutum, wanda yake buƙata ya je ya karanta wancan littafi da na rubuta, Sarki na Muhammadu Sanusi na biyu, sarki na ƙarshe a Najeriya ta Arewa. Na yi sharhi akan wannan mutum. Saboda ka ba sai da maganar Malam Abdul Jabbar, ai tun kafin maganar Malam Abdul Jabbar ta taso na san cewa dimokuraɗiyya, wannan tsari da ake kira dimokuraɗiyya, ya kawo wa Kano sharrin da billahi lazi la ilaha illa huwa sai mun mutu da wannan sharri. Domin yanzu wannan abin da aka yi wa Malam Abdul Jabbari, ina fa gaya muku ba fa Malam Abdul Jabbari aka yi wa ba, ba fa manzon Allah aka yi wa ba, Allah aka yi wa wannan abin. Kuma ina faɗa muku a baya, duk bala'in da ya shiga kasuwancinmu ya rugurguje ya lalace a Kano, duk bala'in da ya same mu muke haifar 'ya'yan da ke tsalle su ɗau lasfika su zagi manzan Allah. Abin da ya same mu, Allah ya turo mana 'ya'yan baƙi suka gira suke zagin manzan Allah a fili. Bala'in da ya sami muke haifar 'ya'yan sholisho. Bala'in da ya haife mu ya same mu kaza, bala'in da ya same mu kaza, bala'in da ya same mu kaza. Sakamakon wani sharruka ne fa da aka binne a baya, shine yau muke ɗanɗana. Ba mu gama ɗanɗanar wannan ɗin ba, yanzu gashi an gaggaɓo sharrin da ya ninninka wanda kanan ta yi a baya, shine haɗe kai a yaƙi manzan Allah. To wannan abu da ya shafi Malam Abdul Jabbari, zaman da kwanakin da ya yi a kan kurkuku, Kwanakin adadin da aka rufe makarantu da masallatansa, billahi lazi la ilaha illa huwa, sai Allah ya ɗau fansa. Kuma fansan nan da Allah zai ɗauka sai ta zama ‘'ya'ya da jikoki da jikokin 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 Kano. Wannan zama da Abdul Jabbar ya a kurkuku sai Allah ya ɗauki fansa, billahi lazi la ilaha illa huwa. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Wane ne ƙudubin da ya wuce gaba kai wannan? Shine Abdullahi Ganduje. Jama'a, lokaci a ƙure. Insha Allahu, kamar yadda na ce, ba su kan da yawa a kaina, kuma wannan magana ba ma ita na zo na yi ba, amma ita ce ta zo bakina, kuma ban gama ta ba akan magana Abdullahi Ganduje. Kamar da na ce, kowane ɓangare na maja zan ɗauka ne magana a kansa, kuma kun san ina kan maganar Wahabiyawa ne. To amma maganar tambaya akan Ganduje Ganduje nan ta yawa, shi ya sa na so in sauke bashi. In Allah yarda, in Allah ya sake ara mana lokaci, babu mamaki in ci gaba da ita in gama ta kafin kuma ta Wahabiya ɗin. Assalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.